Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
In dai ni ne Wamban Dala, matuƙar ina raye ba wanda za mu ba wannan kujera in ba Yarima ba.
Yariman Dala.
Ni ta magarya da in sake wani sabon aure ba wanzan ba, to ƙara in mutu a haka.
Yariman Dala.
Ni Galadima, duk mutumin da ya ce sai ya zama sarki a masarautar birnin Dala, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Yariman Dala.
Ni mai kudandan da aka yi wa sharrin na sace Yarima mai raba ni da Fulani Mazugal sai Allah.
Yariman Dala.
Ni Mu'azu mai gari, tabbas alƙiyamata ta tsaya.
Yariman Dala.
Ni ɗan majan Dala, ɗan sarautar nan sai mun yi ta.
Yariman Dala.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Yariman Dala.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Astaghfirullah.
Muna yabawa da kulawa.
Manya haƙuri ne da su magabata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu ji mu ƙi ji, mu gani mu ƙi gani, mu sa ido muna nan za mu ga ƙarshen
To yaya, kin san me zai faru? Idan har kina so mu haƙura da wannan abun, to sai dai ki ba mu haƙurin ki ce mu haƙura. Tunda ba za mu tsallake maganar ki ba.
To har ina kiran ka Yarima, ai Yarima ne ma ba ban bata ba.
Gaskiya.
Saboda kai babban Yarima ne, dan sarki ne kai. Yawwa.
Mun janye na ba wa yaran nan ya zama sarki, na janye.
Saboda haka Ciroma, ba abin da zan ci sai Allah ya maka albarka.
Amin yaya, amin yaya.
Kai ma dan maji ka ci arzikin Ciroma.
Allahu akbar.
Kai ma albarkar zan saka maka.
Nagode, nagode.
Da fatan wannan magana da kuka zo kuka gaya min.
Ta mazugal.
Ta wannan magana shirya ku. Allah isa ba ninki ne kuka yi ba.
Jifa ne.
Ba aka yi mana.
Jifa ne.
Ina fatan dai ba ninki ne kuka zo ku yi a gida ba kuma in zo in ji wata magana daban.
Ai yaya, ki rubuta kamar rubutu ne akan dutse. Ni na janye duk wata sarauta ta da nake nema, na mara wa yaran nan Yarima baya.
Alhamdulillah.
Ranke ɗe. Ni fa zan yi waliyin auren sa fa. Ni komai ni mu zani.
Na janye, na bar masa.
Ina suka Ladiman?
A'a, mun yafe musu.
A ce kuma
Wallahi tallahi mun yafe.
Wallahi mun yafe.
Ai duniya za mu nuna wa.
Ina su turakin?
Duniya za mu nuna wa wannan abin da za a yi na sarautar nan da yaran nan ɗanmu ne, mun karɓe shi, mun karɓe shi. Ai anan duniya kaɗai ta gane ma mun.
Ranke ɗe.
Ni fa kun fara sa min shauki, kun fara sa min shakku a raina
Dawaki 300 fa aka kasu. Dawaki 300 kawo su daga Nijar.
Wa yaran nan ba jinin mu bane?
Da gaske kuke ko dai kuma?
Mun karɓi yaran nan.
To alhamdulillah. Allah ya amshi addu'ata.
Ki rubuta ki ajiye.
Ai kaga sai da na yi halwa wata na 2 sai dai in dan fito A dan miƙo min abinci in ci saboda rikicin gidan nan ya ɗaga min hankali.
Allahu akbar. Ai makar masifa ne yaya. Ban taɓa sanin jifa yana raba ɗan uwar ɗan uwa ba sai a wannan karan.
Ai ni zan baka labarin
Ba na gane gaba, ba na gane baya. Mako na tara ban taɓa rintsawa ba.
Gaskiya ne.
Ai ciro ma ni zan baka labarin makarin nan. Ni da ka zo min yaron da kai rarrafe a nan turɓaya a gaba
Wai na zo ne miki ne a gidan nan ne sai ga ake.
Ai ko zaki Kamar zaki da mage.
ya abin ya faru. Haka na zo na dinga a gidan nan.
To kaga zaki kuwa da mage ai akwai zalunci a ciki.
Na gaske.
Ai ka tantanwa zai ta yi da ita kawai.
Wai me nace ne yaya?
Ai abin da ya wuce dai ya wuce kawai. Allah dai ya albarka kawai.
Sai kai mata bishara. Ta kuma abin da zan samu na alheri ko?
Ɗaurin auren don mun ɗauke komai.
To alhamdulillah. To Allah ya albarka.
Kuma ranar shi ma ciro ma zai ƙara abu.
Ayyiri yiri yiri.
Ka bari sai na fita.
Duk da dai muryar tamu ta ƙare. Duk da dai muryar tamu ta ƙare ta tsofaffi, amma dai na ɗan yi buɗa iya tamu daidai tamu. Ayyiri to alhamdulillah.
Ka zama da mace ɗaya ba.
A gaskiya.
Ya kamata in ƙara da ƴan uwana kowa.
To wa kuma aka samo mana?
Tana nan Shuwa Arab ce.
A nan cikin gidan take ko kuma ta
Shuwa ce.
Shuwa ce.
Zuwa za ta yi. Zuwa za ta yi.
To yanzu garin su Sura kuka tafi can ka je ka
Babanta Balarabe ne ai. A'a, Laraba muka ɗauko ai.
Laraba ne wannan.
Laraba shi mahaifinta shi ne mutumin da izo i mana wannan maganin wannan makaran da aka yi mana.
Masha Allah.
Ni kuma saboda sakayya da zan mar ya ci ba zai karɓi ko sulalla ba zai karɓa ba.
Wannan abu dai da abun mamaki.
Saboda haka nace to ni kuma Allah ya gafarta malam, na yi ma alƙawarin sai na haɗa jinsi da kai saboda tarbiyya da wannan abu da kake da shi.
Gaskiya ne. To kaga in dai haka ne maganar da ka faɗa. Idan dai da maganar da ka faɗa haka take.
Ai ranar ɗaya ma za a ɗora mana auren.
To sai in ci Allah san barka.
Amin. Amin yaya.
Allah san barka.
Amin yaya. Amin yaya.
Saboda dama ai ni abin da ya sa kuka nake turjiya. Alƙawari ne.
Gaskiya.
Ba zan ci amana Sarki Okasha da Sarki Kinana.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ga su nan gabaki ɗaya.
Gaskiya.
Sarakunan nan da yawa haka aka yi zamani da mu sun riƙe mu iya riƙewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma amana ce aka bari a hannuna. Idan na ci amana, amana Allah sai ta ci ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne, yaya. Gaskiya ne yaya. Gaskiya ne yaya.
Mu dama so muke a haɗa zuri'a da jini mai kyau ba gurɓataccen jini ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda jini mai kyau jinin sarakuna ga kuma jinin malamai ulama'u magada annabawa.
Mahaifinta Magana Shi mahaifin nata maganar da ake kulle mun sai ya rubuta Alkur'ani izu 60 kullum.
Kullum.
To
Kullum bai san adadin 60 ɗinsa ba.
Kwarai.
Ga rumbun tilawa a kansa ta ko'ina.
Kwarai. Ai zai zo garin nan.
Dimun da'ima. Mutane Da sarkin Maka ma za su zo.
Zai zo za su yi sauka.
To babban magana.
Abin da yana ƙoƙarin magance kenan ma.
Kankat.
A babban magana.
To a haɗa mu ga ni ga Yarima a ɗaura mana aure tare. Kuma ma magana.
Ciro ma. Ai ni har na fara ganin ka fara zama waliyi tun ma ba ɗaura auren ba. Wannan irin wannan jini haka.
Gama Allahu
Abin ashe ya gaya mun jifa ne a kaina wajen shekara 18.
Ashe ka zama Subhanallah.
Idan kika ga aman gashin da na dinga yi da layoyi.
Allah ya karya makiya.
Kwanan sha muka cika.
A'a dan maje kuma kaka zo da wasa mana.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Daga
Ni fa ku sai an fara magana abin kirki kuma na ɗauka kuma suka kawo min shakku.
Ba zan miki ƙarya ba. Yaya. Yaya.
Dan maje na san fa halin ku.
Yau abin da muka zo da shi babu ƙarya a ciki. A yau dai da mun yi.
To.
Mun tabbata mun yi amma yau ba ƙarya.
To dan maje Allah isa dai wannan magana haka take.
Ban yi ne in gaya miki ba. Amma saboda gaba a cikin jifan ma har da na sura aka gani. Amma na yafe mata.
Eh mun yafi.
Har da sura.
Honestly speaking, I am tired of this journey. Wallahi lazi na gaji.
Salamu alaikum.
Not continue.
Ya aka yi ne? Ya kana sambatu ne.
Goje ina ka je? Ina ka tafi na neme ka na rasa.
Ka gane ai abun ne.
ɗazu.
Ka gane na ga abincin ya kare ga wahala.
Wai ya tafi gyaruwa ne ko me na neme shi na rasa. Ya ce wai ka shiga jeji.
Na shiga So ne dan samu mana ko zomo ne ko gada.
Me ka tafi jeji? What is the meaning of gada?
Eh kamar akuya dai za ka gan shi. Ka gane ai.
Akuya.
Eh mai kawo guda biyu haka. Go go go.
Kaman goat meat kenan?
Yes.
Okay.
Baba Nan fa daji ne fa kaka fiya zake mun fa wallahi tallahi.
You don't go to school. Ah.
Eh wallahi ai wai ba kawai da eh ka gane ai. Kawai ka lallaba ni a sanyin da za a yi.
To yanzu dai kaga abinci ya ƙare, mama sai wani irin abu take bani ina ci. Ni ban san abubuwan.
Menene yake baka take?
Wasu abubuwa ne kaga.
Goji.
Allah ya biya mama.
Ai na ka je?
Wallahi na dan zagaya eh saboda dan samo mana dan abun nan guzuri.
Haba Goji, amma kai ne ka san mai amalanken nan Goji. Kai kadai kake yin maganan da yake ji. Ka gani yanzu ya zo ya zuba mai a nan ya tafi. Ban san inda yayi. Ban sani ba Goji.
Ya zai mana irin wannan ne.
Wallahi har ugu na ma ciwo yake min Goji.
Ai ko wallahi in ya
Ke ma kenan, ke ma kenan kugun ki yana. Ni na fi ki gajiya. And I told you earlier, ba zan ci gaba da tafiyar nan ba.
Baba Karama, are you talking to me like this?
I'm talking to you. I am upset.
Kai.
Mama, I have to tell you the truth. I am upset.
Mama ce fa.
I cannot, from here, I will not move to anywhere. Ba zan, ba inda zan ƙara matsawa kuma na gama. Yunwa kashe, ka duba abin da take, ka duba abin da mama take bani fa. Yunwa za ta kashe ni.
To wallahi in zaka zage ka zage wallahi. Ni da ka ganni nan kaga ko zo na yi saboda mun saba da farauta Alaji.
Mama, let me tell you the truth. Ni in dai irin wannan wahalar ne, kungurman daji irin haka, remote village da za ki ɗauke ni ki kai ni in je in haka zan yi sarauta, ba na so.
Haba Baba Karama.
I'm not in again.
I'm not interested.
A'a. Ya kake mana haka?
A'a mama, bana son abin sarautar nan.
Ka ja ma na faɗi sunan babban baki.
Malam, This is family matter.
Kai zaka jagorance mu
Quiet!
Shine.
A kafta Abokan gaba.
Keep quiet! This is between me and my grandmother.
Amma kai ka kawo Goje, kai ka ce ya raka mu tafiya.
Eh to me yasa yake shiga yana
Ai dole ya shiga, ai kai ka ce ya raka mu, in ba shi ba tafiya.
Ni ma na zama dan family. Ko ba family kuke cewa ba ne?
Shine.
Yanzu mama, tsakani da Allah, a irin garin nan zaki ce in je in yi sarauta? Ki duba fa tafiya, muna ta tafiya fa, na ma I lost counting, ban ma san kwana nawa muka yi a hanya ba. Ya za ki ɗauke ni ki kai ni ƙauye irin wannan, muna ta tafiya a cikin jeji, ki ce can zan je na yi sarauta?
Baba Karama.
Haba.
Ka bari dai mu kai gurin sai ka gan irin, ai kowane gari da hanyarsu ne ko? Ka bari kawai, ai hanyar ne kaɗai ne zai kai mu.
Yanzu mama, dama wannan ƙauyen kika je kika kai momi, kika je kika aurar da ita, kin cuci momi.
Ya salam.
A inda Burtaniya ne, wallahi I will sue you, mama.
To
Now that I am grown, I am a full grown man.
Haka za ka yi min, Baba Karama?
Wallahi I will sue you.
Goje, ko kun to da abin shaye-shayen naku?
Eh, Allah zai biya Eh to wallahi na ga wajen kulli bi babu fa, kai baba ƙarami ko ka dan.
Malam, I'm just saying the truth oh.
Ai Wallahi haɗin da ne.
I have to speak up. I am tired.
Haɗin kyankyaso ne fa wallahi in ka sha shi.
Na gaji, I have to say the truth. For how many days muna tafiya a hanya, har yanzu ba mu je gari ba, kuma ana tunanin wai a ɗauke ni can a kai ni.
Akwai matsala.
Ga cucu, na baro cucu.
Ai ita dai ka bari cucun nan, za a kawo maka cucu.
This is impossible. Ba zai yiwu ba.
Za a kawo maka cucu mun lokacin yayi. Wai ni da zan raka maka ka je ka karɓa abin alheri, Baba Karama, kake nuna min a juya? Mu juya din mana, Baba Karama, mu juya.
Initially ni I'm not interested in wannan sarauta.
Ni ma na gaji tsaye.
To a juya mana.
Ina mai amalanken ma, mu juya.
Goje, kirawo mai amalanken nan.
Wallahi in an juya Allah kai in an juya Allah tsine mun albarka, wallahi sai kun ji.
Mu juya.
Mai sauran baki. Haka aka yi?
Haka fa aka yi.
Lallai yaran nan.
Yaran nan.
Yaran nan sun cika marasa mutunci.
Ido na idansu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu
Sai suka ruga da gudu wai ina cewa ku dawo ku dawo, suka tafi suka banni.
Lallai yaran nan sun cika marasa mutunci. Kuma suka ce miki shi Yariman ne ya ce musu su zo.
Ƙwarai kuwa mai waje.
Lallai duniya sabuwa. Watan ita 'yar gidan Matawallen har ta iya ta zo ta keta cikin gidan nan ta wuce mu bata shigo ta gaishe mu ba. Lallai kai tsaye ta wuce ta tafi gurin Yarima saboda tsaba an raina mu a gidan nan.
To waye ba da mu? Ka yi magana uwar soro ta ce ka yi ƙananan
To ai wannan ba ƙananan maganganu ba ne ba in banda abin ke mai sauran baki. Magana ce ta gaskiya. Ya za a ringa wannan irin abubuwa haka muna gidan nan fi sabilillahi, mai sauran baki.
To ai baki sha labari ba.
Ina sauraron ki.
Kin taɓa jin ɗawisu a gidan nan?
A'a, yau yaushe?
To in gaya miki, ɗawisu nan da yake zuwa a yanka. Yarinya nan DJ yake zuwa ikaiwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan abu ya girmama. Shi Yariman shi da kansa haka har ni fa duk fa mai zuzzuga shi fa mai dora shi akan wa'annan yaran fa a raba shi da shi fa su inda lahi ɗin nan a raba su da yaran nan.
Su ne. Nan muna magana aka ce su ma fa 'ya'yan gidan sarauta.
Yo, wani 'ya'yan gidan sarauta, 'ya'yan gidan sarauta ne za su yi maka irin wannan ɗanyen aiki?
To gashi da shi ne Ummul Aba'isi buɗe wannan ƙofa ta baya Yarima ya dinga fita kurin wannan 'yar banzan yarinya yake zuwa.
Yau ni kin gama dai mai sauran baki. Anya kuwa wannan kace na ce ɗin da ake yi na daman wannan Yariman ba Yariman na gaskiyan ba ne ba, ba ga maganan nan ba haka take ba. Yaushe ɗan sarauta zai ringa irin wa'annan abubuwan yana ƙeƙetare abubuwa fi sabilillahi ana ji ana ganin sa. Ya ringa yin wasa da al'ada kina gani fa sai ka ce ba gidan masarauta ba.
A'a, yo ba a nan na faɗa ba, na ce yaron nan a buɗe a ga wannan hatimin aka yi min fumfurin ba a yi wannan magana ba.
To ai fa gashi biri yayi kama da mutum.
Da an yi ai da tuni komai an san shi a buɗe. Magana ce a gidan nan in kai sai a juya maka ita. Rakaran nan muka yi da mai kudan
To ai ga zahiri biri yayi kama da mutum.
Gara dai a san abin da za a yi. Ni ban san ma ta ya za a bullo wa wannan al'amari ba.
To in ma dai ma banda toshewar tunani da basira irin ta yaron nan Yarima, an saka rana aurenka da wata amma ka ringa zagaye-zagaye kana biye-biye biye kuma duk an zuba ido a gidan nan an kyala yaron nan yana abin da yake so.
A'a to yo yara ne ka haife su baka haifi halinsa ba, amma duk da haka cikin gidan nan ƙulle-ƙullen yayi yawa, kowa munafuncinsa yayi yawa, daga an ƙullo wannan a ƙullo wancan.
Ni mai rama fa ban ga amfanin ta ba fa.
La. To tun yaushe Mera ta tashi daga aiki? Ai ita wannan da ita da babu duk ɗaya.
Ai, na ga alama.
Ba ta da wani amfani.
Ai na ga alama an zo gurin na ma ga gurin.
Amma in ban da haka a ce Mera tana wajen nan ita sa ido da ta ga ba daidai ba ta sanar ko ta tsawatar, amma a kyala yaro.
Ai da ita da babu duk ɗaya. Ai ita mai rama gyangyaɗin nan nata ba zai batta ta abin arziki ba. Kullum cikin gyangyaɗi idan kika zo wurinta.
Kin ga dakata mai soran baki. Ya amshi soyayyan nan ku ta wajen yarinyar nan ma uku kuwa har yanzu.
To ba gashi nan ana ta dambarwa ba. Ita Dije ta zo, kin gani tana can agun. Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Domin na ga ma'un ta kafa ta tsare a farfajiyar Yarima sai abin da hali yayi.
Kai wa'annan yara da tsaurin ido suke. La ilaha illallah.
Ai ba kunya, ba kunya a idanunsu.
Ba ba tsoron Allah.
Ke ma kya faɗa.
Kin ga mai sauran baki tashi dai kin ga mu gurin nan mu shiga daga ciki aka ƙara wani ɗan lokaci sai dai ki ji wani zancen ba wannan ba.
Haka ne kuma. Kin san gulmace gulmace a idon mutane.
Tashi mu tafi. Idan nan baya ƙarewa.
Baya ƙarewa.
Wa nake ji a nan yanayi min taɓa-taɓa haka? Ma'u, ko ya mai waje ce ko mai tsoron baƙi? Jama'a lalura nake yi, babu wanda yake kula ni a gidan nan. Shi yasa ake so ka aikata alkhairi. Allah ya sa ƙarshe na yayi kyau. Waye nan? Waye?
Jakadiya ni ce, bazawarar ɗan maje ce.
A a a a a. Yau ke ce a ƙasar garin birnin Dala. Tashin hankali faɗa da mai gari ranar sallah. Ga shi kin zo lokacin kamar ina ganin gangara. Mala'ikuna ne na zarar ba su ƙara so ba 'yan nan.
Jakadiya kawai zafin ciwo ne, amma wani irin mala'iku kina ganin mala'ikun bakin ki yake wannan raɗau raɗau haka kike magana?
Kin gamar kawai ta dawo garin nan. Ga su lallan ma a hannunta. Tunda Allah ya kawo ki 'yan nan. Wayyo. Mura ce da hannun nan da na faɗa rijiya za su halaka ni. Idan kin ga Marka kice da silalla na ina mata ayi wake da shinkafa. Don Allah ka ayi wa 'yan zaman makoki na dambu.
Lallai jakadiya, to insha Allah saƙonki zai je gurin Marka. Dan tsaya jakadiya. Amma ni ba ma wannan ba. Wai layoyin da na baki ki saka ni fa har yanzu ɗan maja baya waiwaya. Kin ga maganan nan da muka yi da ni da ke, daga ni sai ke sai Allah. Amma kwata kwata abin nan na ji shi shiru, to wallahi ki gaya min yanda aka yi. Ko kuma yanzu in fama ciwon nan ko in shaƙe ki kowa ya huta. Daman ke ce annobar gidan nan.
Ke kwa ƴan nan me yayi zafi haka? Ki bari mala'ikan mutuwar da zai ɗaure
Ke yi min shiru. Yanzu kina maganar silalla, in yi miki maganar ni abin da yake wannan kin yi min shiru, wataƙila ma biki sa ba. Ni ma kuɗaɗe na kika karɓe min kika mun wayo, to wallahi ki gaya min yanda aka yi.
Na saka laya, amma ki je ki samu Marka. Marka na bawa.
Me?
Ce za ta je ta saka a cikin gawar da aka aurar, gawar da take bazawarar gawa.
Kin ma kasa yi min bayani, kin ce bazawara, kin ce wadda aka auren, ni duk lissafin ma da muka an haɗa da gawa auda man kashe ni ma kike so ki a kwantar da ni kenan.
A'a, an yi min a hankali nan shekara ta 103 ba. Jama'a Allah ka kawo ɗauki, za ta kashe ni. Jama'a ku fito za ta kashe ni, kin ga akwai fura a ciki.
Fura wallahi wallahi idan biki gaya min gaskiya ba a gidan nan yau mugun duka zan miki, na ce miki ba zan fita ba sai na ga na ƙara nakasa wancan hannun.
Wayyo, ku shigo ku taimake ni, ina ɗan maji, ina mai girma Turaki, ku kuka jawo mun fulani taka kin cuce ni, Marka ki zo za a kashe jakadiya Saura.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiɗo.
Min ta Magarya, emi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa, shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida. Dala tushen birni, Dala sun kasaita, Dala sun cancanta, Dala tushen birni, Dala birnin iko. Masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,